Yanzu yanzu Hassan Makeup ya yi magana kan kama Murja. Rikicin Kannywood Bash Ƙaya ya dawo a karo na biyu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup ya fito bainan nasi a safiyar yau, inda ya ɓaramɓarama sannan kuma ya kora bayanai kan abubuwan da suke faruwa da Murja Ibrahim Kunya. Abin da suka faru da Murja dai kowa ya sani, a jiya ne EFCC suka kwamushe ta kan zargin ɓata darajar naira ko kuma wulaƙanta kuɗin Najeriya, wanda hakan ne saka ta ansa kwairi. To sai dai a halin yanzu dai mutane da dama suna ta cece kuce kan wannan lamari, ganin yadda wasu ke ganin cewa Murja Ibrahim Kunya fa dama ba ta ji, amma kuma suna cewa bai kamata a yi mata haka ba. To dai halin yanzu babban abokin hamayyar ta Hassan Makeup ya fito ya bayyana ra'ayinsa. Ga dai faifan bidiyon za mu sako muku, sai ku gane wa idonku abin da Hassan Makeup ya faɗa, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mutanen cikin fatan kuna ɗaya magana akan Murja. An ce hallo an kama ta akan wulaƙanta naira da ta ko menene? Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Ni kuma shawara da zan baki, shawara kyauta in kin ci tawa. Kin ga wannan TikTok, ki tattara ki wasa shi. Ya ƙi miki ne kawai, ki tattara ki wasa shi. Dan a banza kina shin ya uwayenki bala'i. Miye bala'i? Yanzu kin gani a watan azumi ne. Yanzu uwayenki, Allah na tuba, da menene za su ji? Ruwa za su tsaya su ji ko ibada za su tsaya su ji ko kuma tunanin ki za su tsaya kina janyo musu abin da ba shi kenan ba. Allah kiyaye. Ni wallahi wallahi ni za a ce Allah kiyaye, Allah kiyaye gaba dan Allah ku yi haƙuri. Ni wallahi ma ni ban taɓa ba sanin ba wannan ba a kari da naira. La alhamdulillah tunda Allah yin dan Niger. Ni ina na san ana wani abu, wannan abu ba zai aka haka ta kasance ba. Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Inda wannan rana ma Allah toya ta. Yanzu na ko kan ma wala ko bi wala ko bi. Wannan zai zo ba dan Najeriya daga baya ta rinka cizo na. Allah ɗaya. Eh, ga sunan kuɗi na dam da haja ko bi wannan badawa.
Na gode, mutumina.
Ban da ba da a sai a taro gari na sani. Wai fara kara ko mine ne ran ko mine ne?
So uku nake kai mai waya.
I wai aka kai ni.
Kai iya cira kai.
Dam da haja. Wallahi bin da badawa. Ana yau sha gani. Tsine tsine.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Ku matso kusa ku bani aran hankulan ku. Na zo muku da wani labari mai daɗi. An kun san me? You will love it. Hajiya Hafsi, dubunki ta cika. Dama an ce 99 day for the thief, one day for the owner. Kwana 99 na ɓarawo, kwana ɗaya na mai kaya. It don happen. Kasala don burst. Omo, this matter go long o, and you will love it. Hajiya Hafsi Fati da gwamnati. Na jinjina miki. Yanzu ke duk abubuwan da kike, duk damfare damfare da ke da abubuwan da kike, ki rasa inda zaki kare sai a gidan gwamnati. Gwamnatin ma wacce take ci da kanta a yanzu. Wani irin ɓata basira ne wannan? Ko kuma dai in ce wannan kamun Allah ne kawai. Wallahi miki yayi kamun Allah, wallahi Allah zai ta baka dama, ya ta baka dama. Kin yi na farko kin ci lelo, kin yi na biyu kin ci lelo, kin yi na uku kin ci lelo. To yanzu ga dai shi nan dai ƙarshen ɗan damfara gashi nan. Allah ka raba mu da san abin duniyan da zai kai mu ga halaka da tozarci da ƴaƴanki da komai. Wani irin san abin duniya ne haka, Hafsi? Wallahi baki ma ƴaƴanki adalci ba, baki duba ma ƴaƴanki ba kwata kwata, baki masa adalci ba. Damfara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka raba mu da mu gaskiya. Wannan ba mummunan kadara ba ne ba fa. Akwai abin da mutum shi yake sa ma kanshi. Mu rinka gaya ma kanmu gaskiya. Wallahi san abin duniya ne. Akwai abin da mutum shi yake sa ma kanshi, ba wani kaddara. Wallahi a watan azumin Ramadan in kana da imani, wallahi wallahi ba za ka je ka cuci wani ba. Ko shedan daure shi ake yi. Bare mu sai mun yi abu mu ce ai kaddara ko mu ce shedan. To shedan ma a daure yake yanzu. Babu wani shedani da ya wuce shedan din karan kan mutum. Wallahi tallahi Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe. Hai, abu dai bai yi daɗi ba. Ban dadda da sunan Hajiya Hafsi Fatira gwamnati. You will love it.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine rikicin Kannywood fa Bash Ƙaya ya dawo a karo na biyu, inda ya zo domin ya caccaki wani mutumi mai suna Muhammad Muhammad kan zaginsa da ya yi. To a halin yanzu dai wannan abu da ke ta faruwa, cece kuce, Bash Ƙaya dai tun bayan da ya caccaki masana'antar Kannywood ya yi shiru. To a halin yanzu kuma an gan shi a karo na biyu, inda ya caccaki wannan mutumi mai suna Muhammad Muhammad kan zaginsa da yi, inda ya kira ga hakan da bai dace ba. Lalle Bash Ƙaya ya bayyana hakan ne a shafinsa na TikTok. A Safiyar yau, inda ya bayyana bidiyon ya wallafa shi a shafinsa. Wanda ta kai ta kawo mutane da dama a comment section suka yi ta jin daɗi ganin yadda gwarzon su ya dawo a karo na biyu, domin yanzu a Kannywood yana ɗaya daga cikin wanda suke faɗa wa kowa gaskiya. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum, sunana Muhammad S. Bashir. Muhammad Muhammad, kamar yadda na gani a rubuce, zan yi maka tambayoyi guda uku. Na farko, maganganun da na yi gabaki ɗayansu sun shafi Kannywood ne, ba ɗan wajen Kannywood ba. Tambaya na a wajenka shine, tun da na fara magana na ban kira sunan kowa ba a cikin maganganun da na yi game da shawarwari da na ba Kannywood, 'yan uwana kenan. Tambaya na farko, ka danganta magana ta da Ali Nuhu. Nike neman dalilinka da hujjanka. Tambaya na na biyu kuma, da 'yan Kannywood nake ba da kai ba. Abu na uku kuma, mene maka ka zage ni? Idan har kaga an yi wa mutum abu a wannan zamanin ya yi shiru ya ƙyale, shi ne ya so ya ƙyale. Amma in kana so ka bi haƙƙinka za ka bi. Da hanyoyin da zan bi in gane wane ne kai da duk wata data taka na gama kuma na danƙa ta a hannun hukuma. Shi yasa har na fito ne wannan bidiyo ɗin, domin ka ma riga ka shigo hannu ka gama kawai. Ina mai sanar maka ne, na farko za ka fitar min inda ka ji ni na gaya maka da Ali Nuhu nake. Na biyu kuma da 'yan Kannywood nake, muna neman certificate ɗinka na Kannywood. Sannan na uku, mene maka ka zage ni? Wallahi tallahi ka ma riga ka shigo hannu ka gama, kuma wallahi sai na bi haƙƙina a hannunka. Ba kai kaɗai ba, a zamanin na yanzu da ake ciki duk abin da mutum ya ga dama ya yi. Shawarwari ne na ba Kannywood game da abin da ya dace mu yi, ba ma wai su yi ba, mu yi, tun da ni ɗan Kannywood. Asali ka zo ka shiga cikin magana, su ɗin da ne magana a kansu sun tabbatar da cewa wannan abu shawara ce mai kyau, kuma abin da ya kamata kenan a mai da hankali a koma a yi. Kuma irin waɗannan abubuwan in sun taso a riƙa ƙoƙari ana shigo da su a cikin gida ana tattaunawa. Abu ne wanda yake mai ma'ana mai kyau, ba wanda aka yi hassada a kan shi ko kuwa aka yi wani abu face illa gaskiya ƙarara da aka faɗi. So amma duk abin da ake ciki cewa aka yi da 'yan Kannywood ba da kai ba. Yauwa. So saboda haka wannan tambayoyi uku sai ka ansa musu. Ka danganta ni da wani ka ce da shi nake. Na biyu kuma ina son in ga certificate ɗinka na Kannywood in san da kai nake. Na uku kuma mene maka ka zage ni?
Hassan, insha Allah 2026 kana Saudiya insha Allah. A a a a a, amin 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 amin. Amma kuma haka kai ne wannan nesa har 2026 kai ma ruwa min asiri man. Ni da nake so in ji a cikin wannan 2025 din yoyi na ci a na ki a ci a nan da somena guda ma, na ki a ci a nan da sati guda ma, ai kai na ki a ci a goma in ganna a can gurin kaka mun wannan fatan mana. 2026 na san ina rai kuma da rai, ruwa min asiri yanda kowa ke yayi yake zuwa. Ni ma Allah ubangiji ya sa, Allah ubangiji ya sai, Allah ubangiji ya sa ni ma in ji ni. Kuma ni wallahi ba wani ba nake so biya min, so nake in ji da kuɗi na in je in gaida Allah. Allah ubangiji ya sa in ji ni. Dan Allah ku ta yanda da Allah ubangiji Allah taimake ni ma Allah kai ni wannan garin. Kuma nagode, Allah bar zaman tare, amma ai ka kai ni nesa. Ina ki a ci a goma in gaina a can gurin.